Shine zai iya samun wannan wato madarar ilimin da zai iya tantance kowane abu da inda ya fi amfani, kuma ka tsaya ka yi shi a lokacin ya fi amfani. Yanzu misali kaga za a yi Arfa ranar Alhamis, za a sauko daga Arfa ranar Juma'a. A wani lokaci za ka ga cewa Arfa ta kama ranar Juma'a, sai ka ga alhazai, sai ga alhaji ya bar Arfa ya tafi waje ya samu sallah da harami, sannan ya dawo Arfa. Kuma yana wani jin yayi wani abu, ai ni na samu sallah kuma da ni aka yi tsayuwar Arfa. Ko zaman Mina wajibi ne na kwana 2 ko kwana 3, ranar 10 da ranar 11 da 12. Daga lokacin ne aka ce mutum ya yi nafir ya bari. Zaman Mina wajibi ne, almabit. Sai ga mutum ranar Juma'a ta faɗo a cikin ranar zaman Mina, sai ya ruga ya tafi Makka ya je yau Juma'a sannan ya dawo. Shi aikin hajji ya fito. Aikin hajjin nan akwai ayyukan da aka ce yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. A cikin kwanakin ayyamut tashrik da zai yi waɗannan kwanaki 3 a Mina, abinda ake so shari'a take so a gan shi a cikin Mina yana zaune, yana sallolin shi a cikin ƙasar kowace a lokacinta, lokacin jifa ne ya je ya jifa. Wannan ita ce ibadar da yake a lokacin, ita ce ibadar hajji. Shi yasa ba aka ɗauke masa juma'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi tsayuwa arfaran juma'a, amma ba yi sallar, bai sallar juma'a ba. Azhar da la'asar ya kasuru, ya hada su, aka je aka yi tsayuwa Arfa. Bai ce tun daga ni ne manzon Allah ba kuma ni duk kuna nan ko bai juma'a mu. Akwai wanda zai hana shi? To amma Allah ce wa atimmul hajja wal umrata lillah. Ku cika hajji, ayyukan hajji da ake ku tsaya ku cika su. Saboda haka sai shar'anta maka ga yadda zaka yi. Amma saboda ganganci da rashin sanin abinda mutum yake, sai ya tashi ya sha wahala. Wannan da ka bari a cikin tanti bai je ko ina bai yana shan AC, ya fi kalada. Saboda shi ya tsaya yayi abin da yake faralinsa ko wajibinsa a lokacin. Kuma wannan ita ce hikimar da ta aka ce zauna, ba a farlanta masa juma'a ba. Ai ana da yawan da za a iya yin juma'a, da sai a ce in juma'a ta zo ku yi juma'ar kuma na. Ana da yawan da za a iya juma'a, amma ba a sa musu juma'a ba. Ko ƴan garin Makka ne suka shigo Mina, kai ko da a ce akwai gidaje a Mina, da a kaddara da gidaje a Mina suka zo hajji, to duk abin da ake hajji shi za su yi. Da haka za su yi sallar kasaru. Wanda suke cikin Makka in suka zo Mina za su yi kasaru. Ba ce su cika ba dan suna Makka, ce su ƴan Makka ne, saboda a lokacin abin da aka farlanta, abin da aka shar'anta maka kenan. To amma wani lokaci saboda ruɗin shedan da kuma jin cewa zaka iya dabara ka tara wata falala sabanin abin da shari'a ta sa da kai, sai ga mutum ya sha wahalar banza, wani kuma yana nan yana bacci ya samu abin da shi bai samu ba. To shi yasa yace wa hadha babun nafi'un yahtaju ila fiqhi nafs, wanda yake da zurfin ilimi, yake da fahimta mai zurfi, wa furqanin baina fadilati shay'i fi nafsihi wa baina fadilatihi al'arida. Zaka bambance falalar abu a karan kansa da kuma wata falalar da za ta zo ta riske shi saboda wani dalili. Ibn al-Qayyim yake cewa fayu'ta kullu dhi haqqin haqq, fayu'ti kullu dhi haqqin haqqahu, ko fayu'ta kullu dhi haqqin haqqahu wa yuda'u kullu shay'in mawdi'ahu. Kowane abu a bashi haƙƙinsa, kowane abu a aje shi a bigiransa. Falil aini mawdi'un, ido yana da bigiransa, walil rijli mawdi'un, kafa tana da bigiranta, walil ma'i mawdi'un, akwai wurin aje ruwa, walil lahmi mawdi'un, akwai wurin aje nama. Kowanne da bigiransa, ba ka canza wani ka kai shi bigiran wani ba. Wa hifdhul maratibi, ka kiyaye martaba martaba ta abubuwa, kowanne da matsayinsa, ka san a wani matsayi yake. Huwa min tamamil hikma allati hiya nizamul amri wan nahyi, yana daga cikin cikar hikima wanda ita ce tsarin umarni da hani. Har inda yake cewa wa qultu li shaykh al-islam Ibn Taymiyyah, Ibn al-Qayyim yake cewa nace wa Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah, Malamin sa kenan, wata rana nace an tambayi wani malami me yafi amfani ga bawa, tasbihi ko istighfari? Me yafi amfani ga mutum, ya riƙa subhanallah ko ya riƙa astaghfirullah? Sai malamin ya ba da ansa, ya ce idza kana thawbu naqiyan falbukhuru wa ma'ul wardi anfa'u lahu. Idan rigar da take jikinka ko da kake da ita mai tsafta ce, tsaftatacciya ce, wankakkiya ce tas, to abin da yafi mata amfani, ka sa mata ruwan wardi, ka sa mata turare, wannan shi yafi amfani ga rigar saboda tana da tsafta. Wa idza kana danisan fas-sabun wal ma'u al-haru anfa'u lahu. In kuwa rigar da take jikinka ta yi datti, to sabulu da ruwan zafi shi ya mafi mata amfani. Shine sai a nan kaga abin da shi malamin yake nufi, yake cewa idan kana ganin baka da zunubin da zaka nemi istighfari, istighfari ai wanke zunubi ne, ka daure kanka. In kana ganin baka da zunubin da zaka nemi istighfari, sai kai ta tasbihi, ba sai ka istighfari ba. Amma kana da zunubi, to kamar rigar ka ce da ta yi datti, ba turare zaka yayyafa mata ba, wanke ta zaka yi da sabulu da ruwan zafi. To sai aka gaya wa Ibnu Taymiyya, sai Ibnu Taymiyya ya ce da shi, fa qala li rahimahullah, fa kayfa wathiyabu la tazalu danisa? To ƙaƙa kuwa alhalin rigar a koyaushe cikin datti take? Ma'ana waye ba buƙatar, waye ba istighfari? Duk annabawa suna istighfari. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kowa yawan istighfari, duk da Allah ya tsarkake shi. To ina kuma ga wanda ba shi ba, shine aula. Almuhim sai ka duba ka ga menene ya fi maka amfani a lokacin, shi zaka kaddamar. To wannan ita ce ribar duniya, ita ce ribar lokaci da mutum zai more ta a duniya, an tashtagila nafsuka kulla waqtin bima huwa aula biha wa anfa'u laha fi ma'adiha. Mutum ya shagala da abin da yafi dacewa da shi, yafi masa amfani a rayuwarsa ta lahira. Sannan in ka kalli hikimar a dunkule, zaka ga cewa ashe abin da yafi dacewa da ɗan adam, abin da yafi dacewa da ɗan adam ba maganar gina duniya ba ce tafi dacewa da shi, shine maganar gina lahirarsa. Duk wani abin da zai yi na rayuwarsa ta duniya, to ya zanto yana hararo lahirar ce, ya zanto wani abu yake yi wanda yake sa tsammanin zai taimaka masa a lahira. Ba idan sai ya makance ba, ya zanto baya tunanin lahira kwata-kwata, sai abin da zai gina duniyarsa kawai shine a gabansa. Ba ma ya san ya ji maganar lahirar ma, in ana yi ma ba so yake ba. To kaga wannan babu shakka bai ci ribar rayuwarsa ta duniya ba. To hikima ta gaba tana da alaka da wannan. Hikima ta gaba da yake cewa kaifa yakunu aqilan man ba aljannata bima fiha bi shahwati sa'a. Wannan hikima ta biyu tana da alaka da ta wadda ta wuce. Yace ta yaya zai kasance mutum mai hankali, man ba aljannata, wanda zai sayar da aljannarsa, bima fiha, da dukkan abin da ke cikin ta, cikin aljanna na ni'imomi da jin daɗi, ya sayar da shi bi shahwati sa'a, da wata sha'awa da zai biya wa kansa ta ɗan lokaci. Wato ya zaɓi ya biya wa kansa sha'awar wani ɗan lokaci, ya sarayar da aljannarsa gaba ɗaya. Ta yaya zai zama mai hankali? Zai zama mai hankali ba. A nan Ibn al-Qayyim yana ishara zuwa ga girman asara da mutumin da zai fifita jin daɗin duniya na ɗan lokaci kaɗan cikin saɓon Allah, da aukawa abubuwan da Allah ya haramta, ya hana masa, manzo Allah ya haramta masa, ya auka musu, ko da kuwa zai yi asara, za su zama a madadin aljanna da Allah subhanahu wataala ya tanada wa bayinsa, da duk abin da yake cikinta na ni'ima. Mafi girman ni'ima shine ganin Ubangiji subhanahu wata'ala, wanda duk ya san cewa aljanna Da abin da Allah ya tanada a cikinta. Allah subhanahu wataala ya ce fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jazaa'an bima kanu ya'malun. Babu wani rai da ya san abin da aka ɓoye musu a cikin aljanna na farin ciki, wato sakamakon abin da suke aikatawa. Aljannar da ba wanda ya san abin da Allah ya tanada ya ajiye a cikinta na farin ciki. Duk wani abin da ake baka kwatance ake maka, sai ran da idan ka ya nuna maka, sai ran da ka shiga tsundun Allah ka jefa mu ciki, sai a ran nan zaka san haƙiƙanin mai aljanna. Yanzu duk labari kake ji. Na tabbata da Allah zai kwaranya aljanna ya dan hasko mana ita, wallahi duk rayuwa sai ta canza. Da bana jin da za a nuna aljanna, kai ai bana jin akwai wanda zai yarda ya shiga wuta, bare kuwa nuna wutar ita kanta. Amma Allah ya ɓoye saboda ya zama ibtila'i, a jarraba ku a ga waye zai ci jarrabawar, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Sai Allah ya sanya kawar duniya, ya sanya su ga sanan a gaban idanka duk kana gani. Huffatin naru bishahawat wa huffatil jannati bil makarih. Aljanna aka kewaye ta da abubuwan da rai baya so, ita kuma wuta sai aka kewaye ta da abin da rai yake sha'awa. Rai yake sha'awa, sai zama da ko ina inda saban Allah yake sai kuma mutane an fi yin nan, an fi yin nan, an fi raja'a inda Allah abin da yake saban Allah ne. To mutumin da yake jin labarin aljanna da Allah subhanahu wataala yake cewa ata'an ghaira majzuz, kyauta ce ba mai yankewa ba, inna hadha rizquna ma lahu min nafat, wannan shine arzikin mu da baya karewa. Masalul jannati allati wa'ida almuttaquna tajri min tahtiha al-anhar, tajri min tahtiha al-anhar ukuluha da'imun wa dhilluha tilka uqba alladhina ittaqaw wa uqba al-kafirin an-nar. Allah ce misalin aljanna da aka yi wa masu taƙawa alkawarinta, ƙoramu ne suke gudana ta ƙarƙashinta, ukuluha da'imun, abincinta dawwamamme ne na har abada ne, wa zilluha haka nan inuwarta, ba abu ne mai yankewa ba. Innal ladzina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdaus nuzula khalidina fiha la yabghuna anha hiwala. ‘Yan aljanna in suka samu kansu cikin aljanna ba za su taɓa san, ba za su taɓa yin sha'awar a musanya musu ita da wani abu ba. Duk wani abu da kake da shi a nan duniya na jin daɗi, sha'awa kake yi ka samu wanda ya fi shi. In gida ne, in ka je ka ga na wani sai ka ina ma ka samu irinsa. In mota ce ka ga ta wasu so kake ka canza. Duk wani abu da kake da shi, gobe in ka ga na wani sai ka yi sha'awar nasa, kamar naka, kamar banda aljanna. La yabghuna anha hiwala, ba sa buƙatar canji, ba sa buƙatar a musanya musu ita da wani. Saboda haka sakamako ne na har abada. A ce saboda wani ɗan jin daɗi ƙanƙani na ɗan lokaci kaɗan, la yaghurrannaka taqallubul ladina kafaru fil bilad mata'un qalil thumma ma'wahum jahannam wa bi'sal mihad. Ce kada zirga zirgar kafirai a duniya ta ruɗe ka. Kada zirga zirgar su yau suna can, gobe suna can, yau ana wancan shagali, gobe ana, kada wannan ya ruɗe ka. Mata'un qalil, dan jin daɗi ne kaɗan, ƙarshe kuma matattara su wutar jahannama. Tir da wannan makoma da wannan shimfiɗa da za a yi musu da ita. Saboda haka duk wani abin da zaka ji daɗinsa a nan shahwatu sa'a ne, ɗan lokaci ne, kamar ƙiftawar ido ne. Da zarar an ce yau ba kai shi kenan ba, duk wani abu da ka sha ka gama shanye shi kenan, abin da kuma zaka je ka tunkara a can shine na har abada. To babu mai hankali da zai sarayar da aljannarsa saboda ɗan wani ɗan jin daɗi da zai ji na wani ɗan takaitaccen lokaci. An ce mun lokaci yayi, amma da saura insha Allah sai a sati na gaba za mu karkare wannan fa'ida bi iznillah. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.